Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Hayatuddin, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Muflida ce ta fito tana mutsutsuka ido ta ce, "Gani yayana, na tashi, me zaka bani?" Ta faɗa tana mai zama dab da shi kamar za ta shige masa ciki. Ya ce, "Babu abin da zan baki, baby na." Ta ce, "To ba ni game dan Allah na yi a wayar ka kaji." Ba ta game ɗin yayi, da murna ta yi ɗaki tana bugawa. Shi kuwa saka ci gaba da magana da innansa. Muflida ko ta dage tana ta faman buga game. Cikin hakan ne ta danna wani waje a wayarsa sai game ɗin ta ɓace. Ta ga wajen namba, aiko ta haɗa nambar ta kira. A can garin Abuja, cikin nutsuwa wata kyakkyawar yarinya ta fito daga wani shagon ɗinki. Nan da nan ta ji wayarta ta ɗauki ƙara. Da sauri ta ɗauka tana addu'ar Allah ya sa Salima ce ƙawarta wacce suka yi za ta kira ta. Ta kanga wayar a kunninta da cewa, "Hello." Muflida ta sheƙe da dariya ta ce, "Ya shiga wallahi. Sannu, ya kike? Ya sunanki? A wane gari kike? Shin ke ma shekarar ki 13 ne? Kuma ke fara ce ko kuma baka? Kina da kyau ne ko kuwa mummuna?" Budurwar ta kwashe da dariya ta ce, "Tab, da wa nake magana?" Muflida ta ce, "Ni dai sunana Muflida. Kuma ni fara ce kyakkyawa mai hanci da gashi, ina da manyan idanuwa. Mamana ta mutu, babana yana nan da ransa, sannan kuma ina da yaya Hayatu, kyakkyawa mai aji da ilimi ga kuma kyau." Neman guri budurwar ta yi ta zauna tana mai ci gaba da mamakin Muflida da surutu daban dariya. Ta ce, "Kin ga, tsaya ƙawata, ya isa haka, bar na yi miki jaje sannan na yaba miki." Muflida ta ƙara kankame wayar a kunnanta tana cikin murna ta ce, "Da gaske yanzu ni ƙawarki ce?" Budurwar ta ce, "Eh, da farko ina miki jajen rasa mahaifiyarki, sannan kuma ban taɓa jin suna mai daɗin irin naki ba, kuma na ji ƙaunar yayanki Hayatu sosai a cikin raina, don sunansa ɗaya da yayana wanda duk duniya babu wanda nake so kamar sa." Dariya Muflida ta yi ta ce, "To na gode, amma yi sauri ki gaya min sunanki dan ba waya ta bace, ta yayana ce." Budurwar ta yi murmushi ta ce, "Suna na Hamida, ina zaune ne a garin Abuja, unguwar Maitama, da fatan za mu zama ƙawaye daga yau." Muflida ta ce, "Eh, mun zama ƙawaye, amma ya za mu dinga yin magana? Na gaya miki ba waya ta bace." Ta ce, "To ina taki?" Ta ce, "Ba ni da ita, amma kai ki raina ni. Yayana ya ce zai siya min, kinji?" Cikin dariya Hamida ta ce, "To ba zan raina ki ba, yanzu kin ga ni ina kan hanya ne, zan yi saving number tashi. Ki bari idan na je gida zan kira yayan naki sai ya bani ke mu ƙara gaisawa ko?" Muflida ta ce, "Baya zama a ƙauyen mu, amma zan gaya masa na yi ƙawa a waya. Idan kin kira yana nan sai ya dinga bani." Hamida ta ce, "To shikenan, sai an jima Muflida." Hamida ta ce, "To shikenan, sai an jima." Muflida ta ce, "Mai ni lafiya Hamida." Da haka suka sauke wayar. Hayatu yana zuwa ya ce ta bashi wayarsa, ta miƙa masa tana cewa, "Don Allah yayana ka yi saving number, don Allah zan dinga waya da ita." Ya galla mata harara ya ce, "Ba zan yi ba." Wani kuka ta saka ta fara birgima da ihu wai don Allah ya yi. Da mamaki Hayatu ya lallashe ta game da cewa zai yi, sannan ta tashi ta rungume shi tana murna. Ina ta ce, "Wannan yarinyar." Hayatu ya yi murmushi ya ce, "Ya zan yi da ita inna?" A can Kano kuwa da tunanin Hayat Nasrin ta dawo gida, inda duk ta firgice tana gaya wa mominta yadda suka haɗu da Hayat. Ta ƙara da cewa, "Ban taɓa soyayya ba momi, amma yau ɗaya na kamu da sansa wallahi, idan ba aure shi ba mutuwa zan yi." Momi ta waro ido ta ce, "Mun shiga uku, ki mutu in yi yaya da raina, aiko zan shige miki gaba har sai kin sami yadda kike so." Da ɗan murna Nasrin ta rungumi momin tata ta ce, "Shi yasa nake son ku momi." Alhaji Samba ne ya shigo idonsa akan yar tasa, ya zauna yana cewa, "Ya na ganki haka a hargitsa yar lelena? Ba dai yaron nan ba ne ya hargitsa min ke haka?" Ta turo baki ta ce, "Haba daddy, shi ya isa." Momi ba shi labari. Ta ƙarashe maganar tana kallon mominta. Momi ta koro mishi labarin Hayat, sai ya yi murmushi ya ce, "Matsalar ma ba mu san ko ɗan wane ne ba ne a ƙasar nan, amma za mu san shi, karki da kin ji auta lele." Ta yi murmushi da cewa, "To daddy na." Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, ya ɗauka yana cewa, "Wani abin ne? Ina kun kama shi?" Shugaban 'yan sanda ya kwantar da kai cikin ladabi ya ce, "Mai gida, ai wannan yaron da 'yarka ta sa aka kama ma'aikacin babban hukumar mu ne, don haka an sake shi, dama a rashin sani ne muka kama shi, da fatan za ka yi mana afuwa." Ya ce masa, "No, babu komai." A can ƙauyen ta kai yau tun da safe Hayatu yake shiri yana son komawa Kano don akwai wani aiki da za a tura su garin Abuja. Muflida sai kuka take yi da shagwaba wai kar ya tafi dan Allah.
Allah. Sai da ya saka kayansa tsaba cikin mota, ya yi sallama da inna da kuma babansa Shamaki, sannan ya fara lallashin Muflida, yana nuna mata wannan karan ba zai daɗe ba. Ta ƙara makale shi ta ce bata yarda ba, ai dama haka kullum yake cewa, don haka kawai ya tafi da ita. Ta ƙara she maganar tana kallon ƙwayar idonsa. Sunan Allah kawai ya kira tare da dafe goshinsa, sannan kuma ya dube ta ya ce, "Ki haƙuri my baby, insha Allahu sati 2 zan yi wannan karan na dawo." Da kuka shaɓe shaɓe ta ce, "Ka ɗauki alƙawari?" Zare ta yi daga jikinsa ya ce, "Insha Allahu my baby, kila ma kafin lokacin." Sai ta gyaɗa masa kai alamar ta yarda. Sannan ya ci gaba da cewa, "Yanzu me kike so na dawo miki da shi?" Ta ce, "Komai na ce ka siya min zaka siya min?" Ya ce, "Kware kuwa, ke ce fa, ke ce my baby na." Ta ce, "Haka ne yaya, komai kana siya min. To yanzu dai riga da wando nake so irin na Indiyawa." Hayat ya yi murmushi ya ce, "Ba kya yin kyau da su my baby, kwata-kwata ba na ma son ki da su, na fi son ganin ki cikin dogwayen riguna irin na Larabawa. Idan kuma muka dawo kayan mu na gida irin su atamfa da leshira da material, su ma duk suna yi miki kyau, a yi miki ɗinkin dogayen riguna." Nan ta hau buga kafa tana turo baki da cewa, "Ni ba na son su, na fi son riga na zani in dai atamfa ce, sannan kuma ba na son dogayen riguna, sai na yi ta bulun-bulun a ciki, ni gaskiya ba na so. Kawai ka siya min riga da wandon Indiyawa." Hayat ya girgiza kai tare da jan numfashi ya ce, "To shikenan, zan siya miki, shikenan?" Cikin jin daɗi ta ce, "Eh shikenan, sai kuma ka siya min pizza, ice cream da kuma cake." Ya ce, "To shikenan, sai na dawo." Har ya shiga mota sai ta zo daidai saitin fuskar ta ce, "Allah ya kare min kai yayana, ya baka abin da kake nema, ya kare ka daga sharrin masharranta. Ina son ka yaya." Yayi murmushi da shafar gefen fuskar ta ya ce, "Ki kula min da kanki my baby, banda kula samari, sannan a dage da karatu kin ji, ba na son yawan wasan nan naki." Ta ce, "To insha Allahu zan yi abin da kace, zan kuma ƙi yin abin da baka so." Ya ce, "Yawa my baby, bye bye." Nan ita ma ta ɗaga masa hannu, inna da baba su ma suka ɗaga masa hannu. Sai Salim ya ja motar. Aiko tana ganin hakan sai ta juya gida da gudu tana kuka. Inna da baba suka bi ta da kallo. Idan da sabo sun riga da sun saba da hakan. Inna ta ce shakuwar yaran nan ta kai matsayin da za su iya zama ma'aurata. Shamaki ya yi murmushi ya ce, "Ai inna, duk lokacin da Hayatuddin ya nuna min yana son Muflida, to da gudu zan bashi ita. Ina ƙaunar yaron fiye da yadda nake son ta." Ta ce, "Haka ne, gani nake yi idan har na rasa Hayatu na rasa wani babban abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwata." Shiru kawai Shamaki ya yi mata dan ya kasa haɗa son kowa da son da yake yi wa Hayatuddin. Sun sauka a Kano lafiya, sai da suka huta a gidan nasu wanda yake mallakin su, suka yi sallah, suka ci abinci, kana suka nufi wajen ogan nasu. Wani ne yake aika ma da wani attajirin mutum mai kuɗi saƙon barazana a garin Abuja, kuma baya son irin su polisawa su sani, ballantana mutane. Shine ogan nasu ya zaɓi Salim da Hayatuddin akan su ne za su je can garin Abuja su gano wani mutumi ne haka, me yasa yake yi wa wannan alhajin barazana. Sai da suka gama jin komai daga bakin ogan nasu, sannan suka yi masa sallama da niyyar gobe idan Allah ya kai mu za su je can Abuja su fara aikin nasu. Fatan alkhairi ya yi musu. To suna kan hanyar ta dawowa ne Salim ya ce, "Mu je supermarket na ɗan siya mayuka nawa sun yi ƙasa da yawa." To Hayatu kawai ya ce masa. Sun je, Salim ya gama siyan komai din ne sun fito, sai kawai ga Nasrin tana ƙoƙarin shiga. Ai tana haɗa ido da Hayatuddin sai kawai ta limshe ido ta yi saurin buɗewa. Tana mai jan numfashi ta ce, "Godiya ta tabbata ga Allah da ya ƙara sada mu a karo na biyu." Hayatu ya saukar mata da wani shegen murmushi wanda yake da tabbacin zai ƙara zunkuɗo zuciyarta akan manufarsa, ya ce, "Allah abin godiya." Ta ce, "Kafin na yi babbar asara zan iya samun lambar ka?" Shiru ya yi mata da kallon ƙasa alamar tunani. Ganin hakan yasa ta ci gaba da cewa, "Don Allah kar ka hana ni, ka taimake ni don ni marainiya ce a soyayya. Zan iya ɗaukar komai na rayuwa amma ban da batu akan soyayya. Dan na yi imani illa za ta yi min babba, don Allah ka ji tausayi na kaji." Ya yi murmushi da cewa, "Abin ne yake bani mamaki, komai na wani kuɗi ne, amma gashi ke komai baki nake yi a kyauta. Ga har abin da ya fi komai tsada a gare ni wanda ban taɓa tunanin zan iya ba da shi a kyauta ba. Gashi ke zan baki shi ba tare da na ji komai a raina ba. Ma'ana lambar wayata ita ce mafi tsada a kasuwanci na. Ko a mafarki ban taɓa tunanin ba da ita kyauta ba. Amma gashi ke kina tambaya ta na ji kawai zan iya baki. Har kuma na tsinci zuciyata da jin zafi da kike magana kar na hana ki." Murmushi ta da cewa, "Ba mamaki na fi cancanta da ka dinga bani komai a kyauta ne, shi yasa hakan take faruwa. Gaskiya ban san wani abu wai shi rasawa ba, komai ina samu ban taɓa rasawa ba. Hakan yasa ba zan fara rasawa a kanka ba. Ban taɓa roƙar wani akan wani abu ba in ban da momi da daɗi na, ni ake zuwa ma a roƙa. Gashi kai na zo na roƙe ka abubuwa da yawa ba ma ɗaya ba. Sai dai ban ji haushin kaina ba, don na san zaka samu ne a jikina."
Haka kawai na ji bana bakin ciki da hakan. Zare tabaransa yayi ya ɗan zuba mata idanuwa da cewa ko ta ce tabbas haka abin yake, bana ko tantama. Shegen murmushin nasa ya ƙara yi mata da cewa ga lambar wayar. Jin hakan ya sa ta fara saka lambar tasa a wayarta. Yana kai mata aya ya yi mata sallama da shigewa motarsu, sai da ta daina ganin su sannan ta yi cikin supermarket ɗin. Salim ya kalli Hayatu ya ce, iyayen yarinyar nan sun ɓata ta da yawa, sun nuna mata samu, kwata-kwata ba ta tunanin rasawa, babu ma shi a rayuwarta. Hayatu ya ce, Allah ya kyauta. Salim ya ce amin. Ita ko tun kafin ta kai gida ta kira ƙawarta Mina ta gaya mata cewa sun ƙara haɗuwa da Hayat har ta yi nasarar karɓar nambarsa. Nan Minat ko ta taya ta murna tare da faɗin sai sun haɗu. Kallo ɗaya momin nata ta yi mata ta san tana cikin farin ciki. Ta ce lokacin da kika fita ban ganki cikin farin ciki haka ba. Nasrin ta zube akan kujera ta ce wallahi momi na ga Hayat ne yanzu kuma har magana ta ƙara shiga tsakaninmu, har namban wayarsa ma ya bani. Gaskiya momi ina cikin farin ciki sosai a yau. Ita ma cikin farin ciki ta ce a dole na ganki cikin farin ciki haka, kuma ni ma ina taya ki murna. Insha Allahu za ki same shi a matsayin mijin aurenki. Cikin farin ciki sosai ta ɗan rufe ido ta ce Allah ya sa momina, dan idan na rasa shi mutuwa zan yi. Ya tafi da zuciyata, babu wani ɗa namiji da zan so bayan shi. Shiru momin nata ta yi mata, ganin haka yasa ta tashi ta yi ɗakinta wanda ya tara abin duniya kamar ba za a mutu ba. Sai momin nata ta bi ta da kallo tana tunanin idan ta rasa shi to yaya kenan. Shi ko Hayat har ya manta ya bata lambar waya. Can wajen ƙarfe 12 na dare yana da nadannan laptop sai ga kiranta ya shigo wayarsa. Bai ɗauka ba. Sai ta ƙara kira kusan sau uku kana ya ɗauka yana faɗin hello. Ta ce daga jin muryar ba tashin ka nai daga bacci ba. Na yi mamakin ƙin ɗaukar wayata da kai akan lokaci. Yana jin haka ya gane da wa yake magana. Ya yi murmushi da cewa ki min afuwa gimbiya, da na san zaki kira ni a wannan lokacin da na yi saurin kiranki, kuma kin same ni a lokacin da kike buƙata, don Allah a yi min afuwa. Nan ta ji wani iri a jikinta ta ce no, kar ka damu, an yi maka afuwa. Jan numfashi kaɗan yayi tare da gyara kwanciyarsa ya ce to gaya min. Ta ce me kake son ji? Ya ce abin da yasa kika kira ni, dama na kasa bacci ne, shine na ce bari na ji muryarka ko na samu baccin ya zo, tunda na riga da na yi imani da muryarka mai daɗi ce. Ya ce jin muryata kaɗai ba zai gamsar da zuciyarki ba, kwata-kwata ba zai kosar da ita ba. Ki gaya min idan akwai wani abu bayan haka. Jan numfashi ta yi ta ce gaskiya ba zan iya cutar kaina ba, ina son ka Hayat. Yayi murmushi da cewa zan yarda da soyayyarki amma sai na gindaya miki sharuɗa guda uku. Ta ce okay, ina jin ka. Ya ce sharaɗi na farko shine dukkan abin da na sa ki za ki yi min. Na biyu da na uku kuma sai nan gaba zan faɗa miki. Ta ce dan wannan ai ba matsala ba ne, idan har soyayyar gaskiya nake maka zan yi maka dukkan abin da kake so. Fata na dai ka so ni ka ƙaunace ni ƙauna irin ta har ƙarshen rayuwa ɗin nan. Dan ina son ka Hayat kuma ina ƙaunar ka babu iyaka. Na yi mamaki daga ganin farko ƙaunar ka ta yi min ram da zuciyata. Ya ce yanzu me kike so? Ta ce kawai ka so ni. Ya ce na so ki Nasrin. Ta ce wow, kai ne mutum na farko da ka taɓa kiran suna na daidai. Ya ce me na ƙara a sunan naki da ya canja kika ji shi ba irin na faɗar kowa ba? Ta ce wallahi ni dai na ji sunan har cikin raina wanda ban taɓa jin hakan da wani ko wata sun kira ni da sunan ba. Ya yi murmushi da cewa to ni fa bana juriyar yin hirar cikin dare, don haka zan ajiye wayata sai Allah ya kai mu gobe. Ta ce bye, I love you, kai mafarki na. Ya ce kina raina. Yana gama gaya mata hakan ya kashe wayar gaba ɗaya. Lokaci kuma ɗaya annurin fuskarsa ya ɗauke. Can sai ya tashi ya shiga ban ɗaki. Ashe alwala ya ɗauro. Yana fitowa ya shimfiɗa darduma ya fara na fulfuli. Ita kuwa gyara kwanciyarta ta yi, zuciyarta na mata daɗi. Faɗi take yi a ranta yau za ta yi kwanan farin ciki. Washe gari misalin ƙarfe 8 sun gama shirinsu na tafiya Abuja sai ga kiranta. Bayan sun gaisa take tambayarsa kamar haka, don Allah menene sana'arka? Ya ce ni ba ni da sana'a, kawai ina karatu ne, inda nake son zama cikakken doctor. Ta ce kuma garin Kano kake, a nan kake karatun? Ya ce a'a, a Bauchi nake karatun, sannan kuma ni ina hannun yayan babana ne, dan iyayena sun rasu shekara ɗaya da suka wuce sakamakon kamuwa da cutar annoba da suka yi. Ina da yaya ɗaya mai suna Abdallah wanda yake Kano da zama, ina zuwa na yi masa hutu ne, wannan shine dalilin da yasa kika ganna a Kanan, dan mu uku ne suka tafi suka bari. Ta ce ayya, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta musu. Ina maka fatan alkhairi a rayuwarka kai da yayan naka da kuma kanwarka, Allah ya kara maka haƙuri. Ya ce amin, nagode. Daga haka suka yi sallama. Salim ya kalle shi cike da mamaki ya ce wa kake ba wannan labarin naka wanda ni ban san da shi ba?
Hayatuddin ya yi murmushi ya ce, "Nasirin ce." Shiru Salim ya yi masa. A can Abuja ko Hamida ce kwance a gadon su tana danna laptop, sai ga wata matashiya daidai sa'ar ta shigo, wato Amira kenan. Ta zauna dab da ita tana cewa, "Kin ga, ki aje wannan laptop ɗin, ki zo mu je wajen Yusuf mu karɓi ɗinkin mu." Ta ce, "Kai, gaskiya ba zan samu zuwa ba, ki je kawai ki karɓa mana." Ran Amira bai mata daɗi ba, ta ce, "Okay, bara na je." Har za ta tashi sai Hamida ta yi saurin kama hannunta ta ce, "Yauwa, ina labarin nan da na ce zan baki ranar, kuma sai na manta me ma zan gaya miki har kika ji haushi na, kina ganin ko iskanci ne ba labari zan baki ba." Cikin sakin fuska Amira ta ce, "Kwarai kuwa na tuna." Hamida ta ce, "Good." Na fito daga shagon Yusuf sai ga kiran waya wata yarinya sa'ar mu. Farkon abin da ta fara ce min shine, "Sannu, ya kike, ya sunanki, a wani gari kike, shin ke ma sa'ar ki ce, shekara ki 13, kuma ke fara ce ko kuwa baka ce, kina da kyau ko kuwa mummuna?" Amira ta kwashe da dariya ta ce, "Wai duk wannan tambayar a lokaci ɗaya ta yi miki ita? To wacce zaki fara amsa mata?" Hamida ta yi dariya ta kwashe duk yadda suka yi da Muflida ta gaya mata, sannan ta ƙara da cewa, "Wallahi Amira, na ji son yarinyar a raina kamar yadda nake jin ki a raina. A duk lokacin da na tuna hirar tamu ina tsintar kaina cikin nishaɗi, kamar hakan ya ƙara faruwa a tsakaninmu. Ina son na ga yarinyar, ina son ta gaskiya, kuma na kira nambar yayan nata kusan karo biyu amma baya ɗauka. Wallahi haka kawai nake son mu ga juna." Amira ta ce, "Ki dai ba a hankali, kin ga Daddy ya ce kar mu dinga yarda da mutane, mutane abin tsoro ne, kar a ce muguwa ce ta zo cutar da ke da hakan." Hamida ta ce, "Ko kaɗan ban ji hakan a kanta ba, ban ji faɗuwar gaba lokacin da zan ɗauki wayar ta ba. Haka kuma da muka gama maganar jin farin ciki ma na yi a raina." Ta ce, "To idan dai haka ne, ina ganin ita ɗin alkhairi ce a gare ki. Yanzu ƙara kiran lambar yayan nata muga ko zai ɗauka." Cikin sauri kuwa Hamida ta tura laptop ɗin gabanta, ta jawo wayarta, ta lalubo lambar Hayatuddin ta hau kira. Lokacin suna airport, jirgin su na zuwa Abuja zai tashi nan da mintuna 2, sai kawai ya ga kiran nata da ke yayi saving number ɗinta da, kamar ba zai ɗauka ba dan bai san me zai ce mata ba, domin Muflida ta haɗa shi da jan aiki. Jan tsaki yayi kawai ya ɗauka. Cikin farin ciki Hamida ta ce, "Barka da safiya yaya Hayatuddin." Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Tabbas ya ji kaman ya san muryar. Cikin dakiya ya ce, "Barka dai kawar kanwata, an tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau. Dama ina son magana da Muflida ne." Ya ce, "Ayya, na tafi gurin aiki kuma ina ɗaukar kwanaki kafin na koma. Sai dai zan turo miki da nambar innanmu ki kira ta. Ki ce ni ne na baki nambar tata, kina son magana ne da Muflida." Cikin sauri ta ce, "Yauwa yaya, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amma ke yar wani gari ce?" Ta ce, "Ni suna na Hamida Sa'id, ina garin Abuja ne da zama wajen wan mahaifina." A hankali ya ce, "Alhaji Adamu?" Ta ce, "Eh, shine, dama ka san shi ne?" Cikin basarwa irin tasa ya ce, "A'a, ba da ke nake ba, ina magana ne da wani abokina. Shine yake tambaya ta sunan wani mai wankin hula, shine na gaya masa sunan nasa." Ta ce, "Okay, sai hakan ya zo daidai da sunan wan baban nawa." Ya ce, "Ayya, na gode, bar na tura miki nambar ko?" Ta ce, "To shikenan." Tana ajiye wayar suka saki dariya. Amira ta ce, "Gaskiya ne, ni ma yanzu na ji hankali na ya kwanta da su. Ki ji yanda yayan nata yake da daɗin murya." Hamida ta ce, "Sai ma magana ta shiga tsakaninki da kanwar tasa." Shi ko Hayatuddin ƙoƙarin tura mata nambar innan tasu yayi, yana cewa a ransa, yau dai ɗaya Mufulida ta yi abin alkhairi a gare shi, ko kafara ba zai yi ba, wannan Hamida ce kanwarsa. Duk da yana bin rayuwarsu yana ganin ta a bayan fage. Ba ƙaramin jin daɗi yayi ba da yanzu magana ta shiga tsakaninsa da ita. Nan ko Hamida ta ga nambar inna ta shigo, babu bata lokaci ta hau kira. Lokacin inna na zaune a kan tabarma tana cin ɗumaman tuwon semovita miyar kuka, wata ji yajin daddawa da man shanu. Nan wayarta ta so makara, sai ta ɗauka tare da sallama. Hamida ce ta amsa masa sallamar tata, tana faɗin, "Sannu inna." Ta ce, "Yauwa yan nan." Ta ce, "Suna na Hamida, yaya Hayatuddin ne ya turo min nambar ki dan ina son magana ne da Muflida." Ta ce, "To Allah sarki, bar na kira ta. Ke Muflida, Muflida, ga wata na son magana da ke, wai sunanta Hamida." Muflida da ke kan gadon inna ta yi saurin durowa, tana tuna wace ce ma Hamida, sai da ta fito tsakar gidan nasu ta tuna da ita. Aiko da sauri ta ƙarasa gaban inna tare da karɓe wayar. Inna na ci gaba da cewa, "Ki min a hankali, kar ki cire min hannu." Ganin yadda ta fege wayar a hannun nata. "Hello Hamida, dama baki manta da ni ba? A ina kika samu nambar innan mu? Kai, amma na ji daɗin kiran da kika yi. Zan gaya wa sha'awa na ƙawata cewa na yi wata ƙawa mai matuƙar so na a waya." Hamida ta kalli Amira suka yi murmushi a tare, jin duk abin da Muflida ke faɗa. Kasancewar Hamidan ta saka wayar ne a handsfree, sai ta ce da ita, "Daɗi na da ke Yi wa mutum tambayoyi da yawa a lokaci guda. Nakan rikice na rasa wace amsa zan fara baki. Da farko dai yaya Hayatuddin ne da na kira shi ya bani lambar inna, sannan kuma babu batun mantawa da ke a cikin rayuwata. Don haka ki gaya wa Sha'awanatu da ƙwarin gwiwar ki cewa ni Hamida ƙawar ki ce ta waya, ina matuƙar son ki fiye da ma yadda take son ki. Muflida ta ce wannan shine karo na huɗu da aka taɓa ce min in daina jero wa mutum tambayoyi a lokaci guda. Baba ya gaya min haka, yayana Hayatuddin ya faɗa, haka ma innan mu. To yau sun ci albarkacinki, daga yau zan daina jero wa mutane tambayoyi a lokaci guda. Hamida ta ce yau watawan wayar innan ku babba ce mu dinga yin chatting? Ta ce a'a, ba babba ba ce, irin fa wannan rakani kashin ce mai cocilan. Ni babu wani amfani da nake da ita sai dai na yi ta game. Ke ni fa kwana biyu ma bana bugawa dan ni bana son faɗa. Idan na ɗaukar mata wayar kullum sai mun yi faɗa akan wai na ajiye mata. Shi yasa kawai na sa a raina yayana na dawowa zan gaya masa ya siya min tawa. Idan kuma ya ƙi na yi ta yi masa kuka. Kin san fa baya son kuka na. Haka zai yi ta rarrashi na har sai na huce. Hamida ta ce gaskiya ne, wannan yayan naki Hayatuddin yana ji da ke. Ni ma ina son shi, da ma ya zama yayana. Ta ce ai tunda kina tare da ni kuma kina so na zai zama yayanki. Bari ma ya dawo zan faɗa masa. Ke zan ce masa ma yayi mana ɗinkin sallar bana tare. Dama na ce ya siyo min irin kayan Indiya wannan. Idan ya siyo min zan cire miki wasu a ciki in adana miki har zuwa ranar da za mu haɗu da juna in baki. Ai na san kina son irin kayan Indiyawa ko? Cikin matuƙar jin daɗi Hamida ta ce wallahi ina so kuma na ƙara son ki sosai. Nema duk kayan da za mu ɗinka ne da ‘yar uwata Amira na sallah zan sa a ɗinka da ke. Ta ce to shikenan, na gode, ki gaishe min da Amiran da su mamanki. Ki ce duka ina gaishe su. Yauwa na tuna, ki ce wa yayana ya tura miki hotuna na ta chatin ɗin, ke ma ki tura masa naki. Idan ya dawo sai ya nuna min, tunda dai na san shi yana yin chatin ɗin. Hamida ta ce shawara mai kyau, insha Allahu kuwa zan faɗa masa. Dan Allah ki gaishe min da inna. Ta ce mata to shikenan za su ji. A nan dai suka kashe wayar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wayar.